Ina ma rasa to wata fuska ran same shi na fuskance shi da wannan magana.
Na'am.
Ka san shi sha'ani fa na zumunci ba a wasa da shi ba.
To, zumunci abu ne mai ƙarfi. Amma gaskiya shawarar da zan baka, ka fito fili ka gaya mashi abin da yake faruwa. Yauwa, duniyan nan daga ƙin gaskiya sai ɓata. Abu dama ɗaya biyu ne. In ka ƙi gaskiya sai ka ɓata. Akan birna gaskiya a ƙasa, Allah ya tsirar da ita ta fito.
Gashi can ma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya.
To ya gida, ya yara, ya tsofi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya malam, gida lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gajiyan hanya kuma ya karatu?
Mun gode Allah, an je an dawo lafiya kuma an yi nasara.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ni zan shiga gida.
Eh, wato dama na ce ba?
To man Tsalha, wani abin ne?
Eh.
Akwai abu. Akwai abu. Dan uwana, abin da zan gaya maka, ka gaya maka.
Salamu alaikum. A barkamu dai.
Abin da yake zuciyanka ka gaya mashi gaskiyan abin da ke faruwa.
Me yake faruwa?
Ka gaya mashi, kar ka yi wani ɓoye-ɓoye.
Wato yanzu ne nake samun labari wai yau za ku da. Shine na ce to daga gonar baran wuce gida, baran tsaya a nan mu haɗu da kai.
Wani abin ne?
Dama.
To dama mene?
Ka gaya mashi gaskiya, ka gaya ma malam abin da cikin zuciyanka, ka gaya ma malam. Wani kumfiya kumfiya da birne-birne ba shi bane, tone-tone za ba a ɓoye wa malami gaskiya.
Man Tsalha, dan Allah dan Annabi kun sa na adu. Ku gaya min me yake faruwa dan Allah.
Dama.
Ana birna ƙarya a ƙasa ta zo ta tsira duk duniyan nan a sani. Da haka shawaran da nake baka, ka gaya wa malam abin da ya faru. Kar ka tsaya mai kumfiya kumfiya.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene yasa ba za ku gaya min abin da yake faruwa ba, za ku sa ni cikin tunani? Saboda Allah fa.
Dama a karamakallahu sha'ani ne na zumunci a karamakallahu.
Ka gaya wa malam abin da yake
Ba maganar munafurci bane, magana ce ta gaskiya.
To gaskiyan ake so.
A karamakallahu dama maganar iyalinka ne da ɗan uwanka.
Iyalina da ɗan uwana, ɗan uwana ya dawo ne?
A karamakallahu wato ai har ya dawo, ya dawo, ya dawo, har ma an kama shi da mai ɗakinka turmi da taɓarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna.
Sharri bai da rana, kowanne baya canja suna.
Abubakar, Bilki, Na ji kun shiru.
Na'am.
Na mance ban tambaye ki ba. Sanda mahaifinku ya tafiya me kika ce ka?
Ni ba na son komai, ni baba kawai nake so.
Babanki kawai kike so? To, Abubakar fa?
Ni haka na ce ba na son komai, ni ya dawo da wuri-wuri.
Da insha Allahu yana nan tafa, yanzu ku ga babanku. Sai ka ji yaran nan.
Ai baki ma sani ba. Ranar da na shigo garin nan, ina shigowa cikin gidan nan, yaran nan suna yi wa kaina baba, sai suka ce ina gemunka.
To, gemu ne ya bambanta ku, shi yasa sun ɗauka shi ne.
Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana.
Baba.
Ah. Wata ba. Sanda zuwa shi ne ba sanda ba?
Baiwar Allah ce ta gari mai mana take.
Modibo, me haka, baka da hankali ne?
Maka Modibo. Me muka yi maka? Me ne maka Modibo? Me ne maka? Tun da ka tafi nake maka addu'a ba dare ba rana, Allah ya dada kai lafiya. Abin da za ka saka abin da shi kenan. Yaran ka tun ɗan suna jiran ka dawo. Suna ɗauki za su ga mahaifinsu. Me yasa za ka yi mana haka? Wannan faɗan uwanka ne. Shekara ka 7 ba ku haɗu da shi ba tun da ka tafi. Shi ne cinmu, shi ne shanmu, shi ne lafiyarmu, shi ne ɗawainiyarmu ta komai. Me muka maka?
Dakata da Allah! Kin gama? Munafukan banza, munafukan banza, munafukan wofi. Maciya amana, mazinata, fasikan banza, fasikan wofi. Ye?
Zina. Ni?
Da ke da shi din. Mazinata. Kai ashe bakin kunama ne. Ban sani ba.
Allah sai ne. Wallahi haka ba ni tsoro.
Kun je ɗibo ruwa kenan. Je ɗibo ruwa kenan.
Wallahi na je ɗibo ruwa. Yanzu ma haka iya jiran ka take a gida.
Ai tuntuni ina nan ina jiran dawon ku. Na ga wucewan ku ai.
To.
Maimunatu. Batun maganar da muka yi da ke, na yi miki tai kuma har yanzu ban ji komai ba. Ya kika yi shiru?
Ba komai. Marka ta san komai, za ta baka labari.
A'a. To ke ba za ki gaya min da kanki ba?
A'a, kunya take ji.
Alamu ya nuna an yi nasara.
Maimuna ta bani labarin komi. Ta ce kana son ta. To amma abin ya ɗaure mata kai domin ta ce baka san Modibo yana neman ta ba? Kuma har magana yayi nisa, har magana aure ya shiga tsakaninsu.
Modibo dan uwana? Ba komai, ni na haƙura.
Anya, kana ganin zaka iya haƙuri kuwa?
Marka, ina son Maimunatu sosai. Ban jin zan iya rabuwa da ita. Amma akan Modibo, duk abin da Modibo ke so, wallahi zan iya bashi, zan iya sadaukamar da abin ko menene shi. Idan da ana iya ɗaukar rai a ba ɗan uwa, to ni zan iya cire raina in bashi. Na haƙura kenan da ita, daga yau ta zama sirkata.
To za ta ji, Allah ya bada ladan zumunci.
Amin, amin.
Sai an jima.
Ina jin ka Allah sai ne, menene ke tafi da kai?
Baba, dama izini na zo nema a wajenka. Ina so a mun izini na tafi kudu. Ina so in je nemi sana'a can.
Kudu? Kana nufin ba shikenan ka ma bar musuluncin kenan?
Ba haka bane baba. A can kudun ma akwai musulmai da yawa. Kawai sana'a nake so in je nema a wajen. Saboda na ga bai dace a ce da ni da Modibo muna tattara a guri guda kuma babu ƙwaƙƙwaran aikin yi ba baba. Shi nake so a mun izini. Kuma baba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi hijira baba.
Haka ne. To, Allah sai ni na yadda da tafiyar da na baka, kuma na yi imani in Allah da Babu abin da zai saka ka saki hanya. Amma ka shawara da ɗan uwan naka?
Na gaya mishi baba, amma bai nuna ya amince ba saboda baya son rabuwa da ni. To amma a rayuwa wani lokaci ba lallai ne sai mutuwa ta raba ku da mutum ba.
Haka ne.
Wani lokaci rayuwa kan raba ka da mutum kuma a zo a sake haɗuwa.
Haka ne.
Zan je zan dawo in Allah yadda.
Dole. Allah sai ni Allah ya maka albarka. Abin da aka ce nema Allah Ubangiji ya sa a dace. A ce a sa'a dawo a sa'a. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Ashe sadaukarwar da kai ta ƙarya ce? To wallahi tallahi. Idan da a ce yana garin nan kika haifi yaran nan, to da zan ce ba yara na ba ne, ƴaƴan shi.
Ka san me kake faɗi wa Modibo? Waye mun wannan sharrin Modibo? Ban taɓa irin wannan abin da ka faɗi ba yanzu da bakinka.
Duk abin da kuke aikatawa na ji labari. To idan ba ku sani ba, ina so ku sani. A cikin wannan garin kowa ya san abin da kuke aikatawa.
Waye ya faɗi wannan magana? Da wanda zai ba da shaida ta ne mutum na farko mana.
Ashe dama ba suna kike ba. Ashe ke munafuka ce. An shirya za a yanke muku haddi da ke da shi.
Haddi? Mene za a yanke ma haddi, Modibo?
Da kina da tunani, da kin tana da wannan hawayen naki har zuwa ranar da za a jefe ki. Haba Modibo, ni Alasani dan uwanka ne na jini, ta ya za in ci amanar ka Modibo? Daga yau na so ka sani, ba ni ba kai, kai ba dan uwana ba ne, ni ba dan uwanka ba. Kuma ina da na sanin fitowa da muka yi daga ciki ɗaya ni da kai.
Ka tausaya min, me na yi? Me na yi?
Allah sai ne. Dan uwanka ya zo ya gaya mu duk abin da ake ciki. Allah sai ne. Ina kai ina matar dan uwanka. Ina kai ina matar dan uwanka saboda Allah. Haba. Wannan abin kyama da kamana, abin kunya. Har ma ina da na sanin dama baka fita daga jikina ba. Da baka cikin tsatsona.
Baba, ban aikata abin da ake zargina da shi ba.
Haba.
Baba, sanin kanka ne cewa ka min tarbiya. Ba yadda za in aikata zina, zinan ma da matar dan uwana. Allah ne kaɗai zai iya fitar da ni a cikin wannan abu.
Dan uwan naka kenan kana tsammani yana maka ƙarya ko sharri zai maka? Ko kuma jama'ar garin ƙarya suke maka? Kai ɗaya ka zama kai ne mai gaskiya kan waɗannan mutane? Idan har shaidu suka zo suka tabbatar da wannan al'amari, shikenan sai a yi hukunci kawai. Tashi ka ban guri.
Amma baba ya ka.
Tafi, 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 ba na son ganin ka, ba na son ganka ido na. Tafi.
Kafin shari'ar nan ta fara cewa komai, za ta nusantar da kai akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kafin ka amsa za ka yi shaida.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa ku zamanto masu yin shaida da adalci ga mutane, sannan ku zama shaida ne ku ga Allah. Saboda haka ka dubi girman Allah, ka sani kan cewa Allah ya fi mahaifinka, ya fi mahaifiyarka, ya fi ka kai kanka, ya fi kowa naka da ka sani. Kar ka dubi mai kuɗi, kar ka dubi talaka, kar ka dubi kusanci. A ƙarshen ayar da Allah yake faɗa, idan mai arziki ne babu yadda zai da kai, in talaka ne babu yadda zai da kai, amma sarkin da ya halicce ka shine yake da inda zai yi da kai. To sannan ka ce ka yadda za ka yi shaida a kan cewa Maimunatu da Alasaini sun aikata zina, ko? Ya sunanka?
Dalhatu.
To Malam Dalhatu, za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Za ka ce ni Dalhatu na rantse da girman Allah.
Ni Dalhatu.
Malam Dalhatu, ya ka tsaya? Ka ce ni Dalhatu.
Ni Dalhatu.
Na rantse da girman Allah.
Na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Hasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Allahu akbar. To Malam Dalhatu, me ya kai ka wurin da kaga ana aikata wannan aiki, kuma a wani irin hali ka gansu?
Na samu labarin Alasaini ya zo gari. Shine na je gida wajen shi mu gaisa kamar yadda na saba. Na yi sallama har sau uku ba wanda ya amsa. Sai na ji wani sauti yana tashi wanda ban gamsu da shi ba. Sai na buɗe ƙofa na leƙa, ba su ganni ba. Sai na shiga na gansu suna zina turmi da taɓarya. Na yi salati a zuciyata. Sai na fita waje na je na kirawo mutane guda uku domin su zo su shaida.
Malam Dalhatu, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, sahabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ce, ya Rasul, a yaya zan tsinci kaina a yayin da na zo na samu wani tare da matata? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ce masa, sai ka tafi ka je ka nemo mutum uku. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ce, ya Rasulullahi, kafin in je in nemo mutum uku, ai ma yayi abin da zai yi ya gama. Amma Malam Dalhatu, ka ce ka je ka samo mutum uku.
Ai sauri na yi na je na kirawo su kafin su gama, ko minti 2 ban yi ba.
To shikenan, wannan shaidun suna nan kuma ya sunansu?
Akwai Tanko da Ɗanladi da kuma Dauda.
An wanka shigo da guda ɗaya. Allah shi kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam.
Allah ya gafarta.
Ya sunanka?
Allah gafarta malam, sunana Tanko.
Wato ka shaida akan cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini. Ko?
Eh, na shaida.
To shikenan. Yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Za ka ce ni Tanko na rantse da girman Allah.
Ni Tanko na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu ra'ayil aini da Alasaini suna zina.
Allahu akbar. An wanka shigo da. Allah, ya sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Allah, da ka shaida kenan akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za ka faɗi dukkanin abin da na faɗa.
Na'am.
Za ka ce ni Ɗanladi.
Ni Ɗanladi.
Na rantse da girman Allah.
Na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Allahu akbar. Shigo da dai. Ya sunanka?
Allah shi gafarta malam, sunana Dauda.
Malam Dauda, ka shaida akan cewa Maimunatu ta aikata zina da Alasaini. Ko?
Allah gafarta malam, ni shaida ne.
To yanzu zaka faɗi dukkanin abin da na faɗa. Ka ce ni Dauda na rantse da girman Allah.
Ni Dauda na rantse da girman Allah.
Na ga Maimunatu da Alasaini suna aikata zina.
Na ga Maimunatu da Alasaini turmi da taɓarya suna aikata zina.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Akarama kallah, shaidu huɗu sun cika daidai yadda addinin musulunci ya tsara.
Kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada, shaidun da suka shaida cewa Maimunatu ta yi zina da Alasaini sun tabbata. Kuma wannan shari'a hukuncin jifa ga matar da take da miji ko namijin da yake da mace, ko ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure. Malaman fiƙihu suka tabbatar mana da cewa ko da kwana ɗaya aka yi a auren, ko da tarewa aka yi a dare ɗaya, kai ko da kan alƙalaminsa ne ya shiga jikin matar so ɗaya, ya tabbatar masa da za a yi masa hukunci na rajamu in har ya aikata zina. Ya tabbatarwa da matar da aka aikata haka da ita hukunci na rajamu in ta aikata zina. Sannan akwai hadisi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake fassara mana wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan budurwar da bata taɓa yin aure ba, saurayin da bai taɓa aure ba ya aikata zina, za a yi musu bulala 100, sannan kuma za a kai su gidan waƙafi tsawon shekara guda a baƙuntar da su a garin da ba su taɓa sani ba. Alasaini, ka taɓa yin aure?
Ban taɓa ba.
Malama Maimunatu, kina da aure?
Ki magana ba. Ba za ki magana ba?
Ina da shi.
Ce baiwar Allah.
Wannan shari'a, saboda wannan shari'a ta dogara da wa'annan hujjoji guda uku, ta zartawa Alasaini da Maimunatu wannan hukunci. Alasaini, ka shigo nan ka tuɓe rigarka a zartan maka da hukuncin Ubangiji.
Sharri bai da rana.
Kai ku kama ku shigo da shi.
Wanne ba ya canja suna. Hayaƙi yayi kama da gwana, ita mutuwa ba ta canja rana. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin wata rana za ta ɓaci rana.
80, 81. Wallahi ƙarya bai ba ni ba. Ba ni ba ne. 100. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce. Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana, ai mutuwar kasko babu tuba.
Maimunatu, irin tarbiyyar da na baki, da mahaifinki yana raye, da ya kwana yau yana bakin ciki, ba abin da zai iya illa kuka.
Ke ma kin yarda kenan, Umma. Ke ma kin yarda da abin da aka ce na yi kenan.
Kina son ki gaya min ki ce ba ke kika aikata wannan laifin ba?
Me yasa za a aikata wannan ɓarnar, Umma? Me yasa za a aikata? Ina da miji. Ina son mijina, ina sona. Umma, bai rage da komai ba. Ina da yara guda biyu. Me yasa za a aikata wannan ɓarnar? Me yasa mutane tunanin su ya gushe? Me yasa tunanin su ya ɓace? Me yasa ƙwaƙwalwarsu ta doɗe? Me yasa ba za a ba adalci ba? Shin na yi kama da wacce za ta aikata wannan mummunan ɗabi'a, Umma?
Amma an gabatar da hujjoji wanda ya tabbata cewa ke kika yi wannan laifin.
Ki dogara da Allah. Ni ba da shi na dogara. Na san ya san abin da za a aikata. Na san kuma wanda ba za a aikata ba. Kuma ina kallon kowa. Kuma akwai ranar sakamako.
Akwai ran da gaskiya za ta yi halitta.
Idan dai da gaske ne ba ke kika aikata wannan laifin ba, to waye muke sharri, Maimunatu?
Wani ne, Umma. Amma ba na so zargi kowa saboda zargi haramun ne. Amma Allah zai bayyana shi.
Maimunatu, yanzu haka za mu zuba miki ido a kashe ki akan laifin da ba ke kika aikata ba?
Umma, idan wannan ita ce kaddarata, kuma haka Allah yake so, waye zai iya canzawa?
Ya Allah, ga mu gare ka, ka bayyana gaskiya.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Shiga ciki! Lokacin ku yayi. Shiga! Shiga ciki!
Gatan kowa sai Allah, Maimunatu ke. Baiwar Allah ce ta gari, Maimunatu ke. Duk tsantsar kaifi ba ta wuce fitar ajali ba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
To ina gaya maka kuma wallahi, wallahi Dauda.
Wa gaya masa faɗa da aljani ai ba daɗi ai.
Dauda, Dauda, wallahi Dauda, kowa ya wuce ka ya kai shedan.
Ka manta taken nawa ne?
Kai.
Ni ne fa ƙaramin su.
Kai ne babban
Ni ne babban su. Ni kuma ke jangwalo abin da zai dame su.
Wannan ba ƙarya, wallahi ka kai shedan. To Dauda, me zai hana mu koma gidan mu ka kwana?
Ka ina Tanko, wallahi ka ganin nan bacci na cikin gidan nan sosai. Gaban ni kawai ne in yi nan kai kai can.
Za fa ka ibi tafasa.
Barin yi nan kawai kai kai nan din ma haɗe gobe da sabon Allah.
To, tattabara uwar alƙawari. Je.
Masoyiya ta za ya zo ta'in.
Gyaɗa da daɗi dai an soya ta da gishiri.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
San dare yayi ba ne ne? Sa'adatu, Sa'adatu, ke fa nake jira. Kai.
Umma.
Gatan kowa sai Allah Maimunatu ke.
Ga yara na. Na san ba za su rasa kulawa ba daga gare ki. Inna ba ta miki a baya, ki yafe min. Maimunatu, na yafe miki. Ni ma idan akwai laifin da na miki, Maimunatu, ki yafe mini ma. Ta za a yi? A ce da nemi yafiya a wajen uwarta. Mama na. Zan tafi.
Kanka, buɗe ido.
Mama, ina za ki je?
Zan je unguwa. Amma zan daɗe kafin na dawo.
Amma mama, an ce kashe ki za a yi.
Amma na ba kashe ni za a yi ba, zan dawo.
Mama, ai ba a mutuwa a dawo.
Mama na, ki haƙuri. Ba mutuwa zan yi ba.
Mama, ki gaya mana gaskiya. Mama, mama, ba ma so ki mutu, kar ki mutu.
Zan dawo.
Kukan me kake yi?
Baba, ba gashi kai ma kana kuka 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 ba.
Duk tsantsar kaifi ba ta wuce wa fitar ajali ba.
Me yasa kike kuka?
Ba na ga kuma kuna kuka ba.
To.
Baba, ni a dawo mun da mama na.
Mamanki kike so a dawo miki da ita? Haji sa a dawo miki da mamanki, kin ji?
Baba, yaushe mama za ta dawo? Ka daina kuka. Kewa ki daina kuka.
Ya ku hakika ina tausayin ki. Ina tausayin wannan hali da kika shiga ciki. To amma kuma in har ina ƙaunarki, tilas ne in aiwatar da haƙƙin Allah a kanki. Ina ƴan uwan Maimuna? Ina ƴan uwan Maimuna? Ina masu ƙaunar Maimuna? Ina masu ƙaunar Maimuna a zahiri? Ina ƴan uwan Maimuna makusanta? Ina maƙwabtan Maimuna? Lokaci ya yi da za ku nuna mata irin ƙaunar da kuke mata har ga Allah. Muddin kuna ƙaunar Maimuna, to yanzu lokaci ya yi da za ku ɗauko duwatsu, ku rinƙa wa Maimuna ruwan duwatsu har sai ta koma ga mahaliccinta. Wannan ita kace kadai ƙaunar da ku nuna, ita ce kadai ƙaunar da za ku nuna Maimuna.
Saboda Allah, tun jiya a wajen nan muka kwana. Wannan wani irin rashin gaskiya ne.
Rashin gaskiya bai ba. Ai wallahi tallahi ni babu abin da zan ce sai dai kawai ce Allah isa.
Gafara da Allah. Wawa. Wa kake wa Allah isa?
Haka nan babban wawa. Ka zo ka da mutane sai wani faman kuka kake mana. Wa zan mu ba Allah isa da ya wuce tsala. Ya tsala shi ya samu a cikin wannan fitina da bala'i da muke ciki.
Tsalaha. Ka cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da kai tsalaha. Tsalaha Allah ya isa.
Allah isa kai ma shashashen banza shashashen wofi. Ni na ja mana ko san abin duniyar mu ya ja mana.
Kuma haka ne da kwaɗayi da wulaƙanci.
Gaskiya bi sabilillah na samu dama ni zan faɗi gaskiya kan wannan abu, ni na gaji da wannan masifar.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na samu dama zan faɗi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ina jira lokaci ya cika ana jefe ta, ina jefe ku anan ɗaya bayan ɗaya, duk sai kun mutu.
Zan faɗi gaskiya. Gaskiya ni ma abin da ya fara damuna. Wallahi na gana abin kamar wasa ga shafi yana ƙoƙarin ya zama gaske.
Dauda, kaga inda muka tsinci kanmu. Yanzu fa in mun mutu ba mun mutu kenan, mun bar duniya har abada.
Ni na yana dama kasafi bai ba wallahi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Allah ya mu ka haƙuri. Wallahi tallahi za mu je mu gaskiya daga Allah ya haƙuri ka tono mu daga cikin ramukan nan.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku dakata! Ya ku al'ummar wannan gari, kuna dab da fadawa cikin fushin Ubangiji. Wannan bayan Allah da kuke jifa ba abin da ta aikata. Ashe kun manta cewa Allah shi ya faɗa ya hana zalunci a kan kansa, sannan kuma ya sanya shi tsakaninmu abin haramtawa? To wannan bayar Allah ba ta yi laifin komai ba, ni ma ban yi laifin komai ba. Ka dakatar da su daga jifanta, ni kuma sai in gabatar maka da hujjojina.
Kai, masu jifa nan ku dakata. A dakata da jifa nan haka. Kai, ku dakata da shi.
Malam Namadi. Na Malam Namadi. Ni ma ban gan shi ba, amma mutum kamar ya ɓata laya.
Yana ganin suna zuwa daga can gurin sai ya zama shi.
Wayannan mutane ban san su ba. Malam ne ya haɗa mu da Malam Ɗantala. Malam Ɗantala ya kai mu wajen Malam Namadi.
Magana ta zama kana ji? Tunda kai ka gansa ra'ayal aini ka kama su turmi da taɓarya, to tabbas zance ya zo za a yanke masa haddi ne, domin ba za mu basu ba. Daga itan hashi dole ne a jefe ta, kuma shi kuma dole ne a yi masa bulala. Kana jin wannan zance?
Makalla, ni fa ban ce na kama su turmi da taɓarya ba. Na dai gansu suna fitowa daga ɗaki. Tunda shi ba muharraminta ba ne, yanayin da na gansu shi ya sa na zo na sanar maka.
To muharraminta ne? Ba dai sun fito daga ɗaki ba? Me suka yi? Karatu ya koya mata? Eh? Ka san dai bai san bihin ba, me zai koya mata? Saboda haka kai ne babbar shaida ta farko, kuma ka faɗi ka ba da shaida cewa ka gansu turmi da taɓarya. Da ka kama su shine ka je ka kirawo sauran mutane uku ɗaya bayan ɗaya sai da aka haɗa sauran uku. Ni zan baka sauran mutum uku da za su zama shaidai. Kana ji? A juya ka dan buta riya kar ka fasa, kar ka canza halinka.
A'a. Karmakallahu, ku fa kuka koya mana sanin Allah. Kun hana mu ƙarya, kun ce ƙarya haramun ce. Ni ban ce ma na gansa haka ba. Turmi da taɓarya ba.
Na baka kana kin karɓe ɗaya. Riga nan, riƙe. Riƙe. Riƙe nan. Riƙe. A'a, ai akwai tanadi da ne maka. Ina tabbatar maka duk wani sa'an ka sai ka tsara masa a garin nan. Zan maka arzikin da babu wani sa'an ka, babu wani kuri a garin nan da zai ja da kai.
Allah ma.
Ni ina tabbatar maka sai dai aga kayi gidan kanka ba a san dalili ba. Kar ka sake ka faɗa. Gona kuma ni zan baka gonar da zaka noma da wallahi sai ka sayar. In aka kwana biyu na fakaici idan mutane ya ɗauke a kanka, zan samu kamar dawakai biyu sai a haɗa maka da su. Ga 'yan shanayenka da zaka riƙa abin nan. Kai dai kar ka sake, kar ka sake ka canza maganarka. Kai ka gansu turmi da taɓarya. Kana jin wannan zance? Kai kuma ladan wannan aiki, duk yadda ka gani a garin nan, kai bari ma ni da kaina zan nema maka ɗan mata guda biyu isassu. Ka gani? Kenan a ɗaura muku aure ka saka cikin naki. Yawwa.
Allah malam.
A batun yaushe.
Ai na gansu.
Yawwa.
Na kama su ma.
Tunda ba gari dole ka gansu ai ba.
So uku.
To ka gani?
Allah shiga malam. Allah shiga fita, barka da fitowa.
To.
Allah shiga fita malam, ga su na kawo su.
Ne waɗannan ko?
Eh, su.
Allah ya gafarta malam.
Kaka sunanka?
Alaramma, suna na Tanko.
Tanko. Kaka sunan malam?
Sunana Dauda.
Dauda. Ai babban suna ne. To. Kada kai ko? Kaka sunanka?
Sunana Ɗanladi.
Ɗanladi. Kai kai, a tashi a ku aje allan nan ku je, ai maza aje ayo ciyawa. Eh, ai maza aje ayo ciyawa. Kuna ji ko? Ina so in ai kowa iyo kai mai nauyi, babban kawuna nake so. Amma yaya kake ganin za su iya aikin da za mu sa su?
Ai Allah ya gafarta malam, da za a musu ruwan kunamai da macizai, na tabbata ba za su buɗe baki su faɗi sirri ba. Za su iya.
Sai mu fara aiki kawai.
To shikenan.
Eh, za a haɗa su da huɗu sai a fara aiki.
To shikenan. Yayi, yayi.
Shaidu sun ce kai kar ka sojan malam ɗan tala, shi kuma yar ka sojan malam Namadi. Kamar fa ka ake ba?
Ne malam, ni ne. Ni na haɗa su da marigayi malam ɗan tala. Shi kuma ya kasu wajen malam Namadi.
Malam kaji ko? Hakika ya zo gidana sau biyu. Amma da ka zo gidana a wane yanayi ka same mu, ka faɗi tsakaninka da Allah.
Eh, da na zo gida na same ku ne kuna fitowa daga ɗaki.
Amma ka san me ya gudana a cikin ɗakin?
Idan baka sani ba bari in gaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai gida ran gida. Amma na katakon. Na karfen yana nan hanya.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ai ni ma sau nake dawo in gan shi.
Amin. Dama fura ce nace bari na kawo maka. Amma ban sani ba ko gayu suna shan fura.
Wai wai wai. Wa ya gaya miki ai ko a can Lagos akwai Fulani suna kawo mana fura muna sha. Ke ba ma mu ba, su ma kansu mutanen kudu suna shan fura sosai.
To, na ɗauka fura sai ƙauye.
A'a, ai ni farau farau ne kawai ban so.
Allah sarki.
Amma sai dai ba zan sha furan nan yanzu ba fa.
Saboda me?
Saboda akwai alkawari da muka yi da wani zan je ganin shi. Idan na dawo zan zo in sha kayana.
Da matsala da ka zauna ka sha sai ka fita.
Ke bari ma ki gani riga ki fita.
Sai shi kenan. In ka dawo ka sha. Sai ka dawo.
Kuma yana tafiya inda yake. Ah, har ka iso?
Eh, ai wajen ka na zo.
Ranar da ka zo na biyu, shi ma a wane yanayi ka same mu, ka faɗa a gaban kowa yana ci. Kar ka rufa min asiri, in ka rufa min asiri, Allah ba zai rufa maka asiri ba.
Shi ma na same ku ne ku biyu kuna fitowa daga ɗaki.
To bari in gaya ma nan kuma me ma ya faru a cikin ɗakin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bacci kake ta yi haka?
Wallahi na ɗan kishin gida ne kawai bacci ya sace ni.
Takalmin ka cire shi akai saboda gayu?
Ai takalmin ne wahalar sawa.
To kayanka ne dama na ga sun bushin ce bari na kawo maka.
Kai, amma na ji daɗi. Dan ban ma san cewa kin ɗebi kayan nan kin wanke ba.
Allah sarki.
Kai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kin ga ku zuwan ki ya mun amfani domin da yanzu zan yi latti dan ina da alƙawari zan je wajen wani.
Allah sarki.
Ni ma zan fita kenan ba boy. Bacci ya ɗauke ni da ba dan kin zo ba da shi kenan.
To shi kenan. Bari mu je.
Kai! Matsala!
Yanzu ku da kuka yi wannan shaida ta zir, tunda Allah ya taimake ku, yarinya nan bata mutu ba, to hukuncin ku za ku samu sassauci a cikinsa, kamar yadda shari'ar addinin musulunci ta tanada. Duk mutumin da ya ƙirƙiri wata magana ya jefa wa wani mutum ba tare da ya aikata ba, to bulala 80 ce a kansa.
Ai mana alhamdulillah, mu yanzu inda za a ninka ma 80 80 sau 100, wallahi mu za mu ji daɗi, saboda mun tabbatar da cewa da wannan laifin da muka je muka inda mu an mana hukunci a can, da mu san da wani idan za mu ga ubangiji ba. Kai wani abun kuka kake, wannan abun farin ciki ne.
Dauda farin ciki ne mai zuciyata.
Allah mun gode wa.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, wannan abun godiya ne.
Kai kuma ba kyau gaba a musulunci, amma ba ni ba kai har abada. Ban ki ba za mu haɗa a masallaci ko a wani guri, salamu alaikum na wuce na wuce ka wuce, ma kar ka sake zuwa gidana. Wannan shi.
Allah sai ni dan Allah dan annabi ka yafe mu.
Malam, ni ma ina da magana.
Yarinya, yi bayani.
Malam, na san ba za ku manta bulala 100 da aka min akan laifin zina ba. To ƙazafi aka min. Ban aikata ba. Shi wannan malamin ya san wanda ya mun cikin. Malam na Madina. Ƙarya ne?
Saboda Allah, so nawa nake gaya miki wannan magana? Na kawo nayi na kawo miki mandan nan, na ci ki sha, ki sha mandan nan, ki sha mandan nan, za ku rabu da abin nan. Sannan dan dai kawai kina neman ki tona asirin abin nan sannan ki isha. Ko a'a kai ne mandar da nake turo ka kai ne baka kawo ta ne.
Ina kamata ba ta jin magana. Taurin kai ne da ita.
Bai kawo miki ne? Eh? Ke ce ba ka sha? Dan ba ka so ku rabu da shi? Munafuka?
Ina tabbatar miki da cewa in abin nan ya gama fitowa, dole a kirawo ki gabanmu, a zo a yi shari'a, a yanke miki hukunci. Saboda haka abin da nake so da ki, ke ki gode Allah ma naki hukuncin ba jifa ba ne, bulala ce za a yi miki. To mu zan sa shi yaron da zai miki bulalar ya riƙa ɗan shafa miki a hankali. Kaɗan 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 kaɗan, ba za a yi miki bulalar da za ta abin nan da ba za ta yi miki illa ba. Wannan shine kaɗai gatan da zan miki. Kin ji na gaya miki. A juya ki dambu taliya. Kar ki sake ki ambaci sunana, ki ce tashi kawai kika yi kika gan shi. Ko ba haka ba ne?
Haka ne fakat.
Yawwa.
Bakin ki alaikum.
Ta ya za a yi a ce mace ta tashi ta ganta da ciki, malam?
Ya ina miki, ina gaya miki abin da za a yi ne, kina musu da ni. Ke? To dan kundin ubanki ki je ki ce da ki ambaci sunana a gurin ki ga yadda zan da ke. Wallahi sai in jawo in fasa in ce a yanke miki hukuncin kisa. A jefe ki. In ji na gaya miki.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ba ta labari na.
Wallahi.
Ban da daɗi ba. Wallahi ban da daɗi. Duk abin da na ga dama a garin nan nace a yi, shi za a yi.
Sarki ma tsoron malam yake ji.
Ya ce idan na faɗa zai sa a kashe ni. Kuma ɗan da na haifa da ubansa ba wani ba ne ubansa, Malam Namadi ne ubansa.
Kai, haka aka yi?
Malam, haka aka yi, amma ni ban taɓa zina da 'yar kowa ba. Na taɓa yi kuma a fito a faɗa. Malam, ni shi yake yi, kuma ni nake raka shi.
Dan shi kuma wannan malamin, ku kama shi ku kai shi gidan waƙafi. Kafin shari'a ta binkito irin hukuncin da za a yi masa daidai da abin da ya aikata. Ku kama shi, a kai shi gidan waƙafi. Under money. Under money. Under money.
Mu je. Mu je. Mu je, mu je.
Zo ka tafi da su ɗaya bayan ɗaya, ka saka musu a gidan waƙafi sai za a yi musu hukunci.
An gama, Allah ya taimake ka. Tafi. Tafi, tafi, tafi.
Maimuna, ki gaya musu abin da ya faru tun daga ranar 12 ga wata.
Muna sauraron ki, ki bayani.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Gaba ɗaya fa al'amarin nan bai wuce 'yan mintuna ba.
Matar aure ce ni. Ina son mijina, yana so na.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba.
Ba zan amince da ƙudurinka ba.
Maimuna, me za ki rasa in kin bani kanki?
Ka ci kanka, amma ban da ni. Azzalimi.
Garin nan kaf. Wallahi Maimuna sai an tsane ki. Duniya gabaki ɗaya sai ta tsane ki, sai na sa an tsine miki.
Allah ya fi ka. Shi zai kare ni daga dukkan wani sharrin shedanu irin.
Za mu gani da ni da ke wa ke da cikakken iko a wannan garin namu. Kauce ki bani wuri.
Mugu azzalimi.
Ga ki nan muguwa mara tausayi.
Kwarai, ala gafarta, maganar da yarinyar take faɗa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Domin mun haɗu da Malam Namadi ran 13 ga wata, Daga hanyar gidan Modibo da kulu a goshinsa. Assalamu alaikum. Alakarma kalla.
Madalla.
Alagabata. Akarma kalla, naga goshin ka haka kumbure.
Wannan wato wasu yara ne jiya suke ta hatsabibanci, suna rikici. To shine sai na je in raba su.
Hasbunallahu.
Garin raba su sai yaro ɗaya ya ɗauki dutse jikan ki kwatsam tantsama min shi a goshi.
Subhanallah. Ta amma wayannan yara ba su da tarbiyya.
Yaran ai yaran wannan zamani dole sai da waki.
Ba san darajar manya ba. Akar makalla. Allah ya shirye su ma. Allah ƙara lafiya.
To madalla.
Yawa sai an jima. Allah ƙara lafiya.
Lafiya kalau. Madalla.
Malam, ai za mu iya haƙota tunda tana da ranta ko?
To me kuke jira da ita? Bayan Allah ya sa bata mutu ba, ku ce kira ya ɗauko ta da Allah. Ku je ku je ku ɗauko ta. Shari'a ta hukunta cewa duk inda Malam Namadi yake aje a kamo shi, ko yana cikin gidansa a kamo shi. Shari'a abin da ta yanke masa hukuncin jifa ne a kansa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya kai dan uwana. Kai har zaka buɗe bakinka ka ce min sadaukarwar da na yi maka ba ta gaske ba ce. Sharin shaiɗan ne, ka yi haƙuri ka yafe min. Ba zan haƙura ba. Tun muna yara ni da kai, idan aka samu abu guda ɗaya wanda ba zai rabu biyu ba, kai nake barwa. Na so ka tuna.
Allah sai ne. Modibo, kun dawo?
Baba, ga goruba an ci?
A'a, Modibo. Wannan gorubar guda ɗaya ce. Idan na bar maka shi kuma Allah sai ne ya zame da shi.
Baba, to ni na fara ganin ni za a ba.
To duk da kai ka fara ganin, amma ai guda ɗaya ce ai. Allah sai ne. Ka yarda a bashi?
To baba, a raba.
Ai ba za ta rabu ba, Allah sai ne.
To baba, a bashi, ni na haƙura.
Me yasa ka ce ka bar masa?
Saboda ba za ta rabu biyu ba.
Kaga Modibo, inda kai ne ba za ka yi bar masa ba, kaga ya ci girma. Rike. Ci! Tunda ya bar maka, ya ci girman.
Kai haƙuri na ce. Alasani, mari na fa kai. Haka yanzu na rama, na haƙura. Wato ka rama kenan.